Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da duk wani bikin ƙauyawa a jihar da ke arewa maso yammacin Najeriya. Sakatare Janar na hukumar, Abba Almustapha, ya ce matakin yana da nasaba ne da gyaran dokar 2025 da gwamnatin jihar ta rattaba hannu a kai. An buƙaci haɗin gwiwa daga dukkanin shugabannin al'umma da hukumomin tsaro don tabbatar da bin umarnin da hukumar ta fitar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sakatare Janar na hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba Almustapha, ya bayyana cewa gwamnati ta dakatar da duk wasu bukukuwa da ake kira Ƙauyawa Day. A wata sanarwa da ya fitar bayan taron gudanarwa na hukumar tace fina-finai, ya ce hukumar ta rufe dukkan cibiyoyin shirya bukukuwa har zuwa wani lokaci. Almustapha ya ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin da hukumar ke yi don kare tarbiyya da inganta zaman lafiya a cikin al'umma. Dalilin dakatar da Ƙauyawa Day: mun ɗauki wannan mataki ne bisa sabuwar gyaran dokar da Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta amince da ita a shekarar 2025, wanda kuma gwamnan jihar, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sanya wa hannu a kanta. Ya bayyana cewa sabuwar dokar ta baiwa hukumar ikon lura da ayyukan DJ, masu shirya bukukuwa da cibiyoyin taro a faɗin jihar. Ƙauyawa Day a mahangar dokar Kano. Sakatare Janar ɗin ya ƙara da cewa duk wani biki da aka shirya a matsayin Ƙauyawa Day yanzu ya zama laifi bisa doka, a cewar rahoton jaridar Daily Trust. Sannan ya buƙaci shugabannin al'umma da hukumomin tsaro kamar Hisba, ƙungiyar Bijilanti ta jihar da sauran masu tsaron unguwanni su haɗa kai da hukumar wajen tabbatar da ganin an bi wannan doka. Ya ƙara da cewa a halin yanzu duk wani biki na Villagers Day ƙauyawa an haramta shi, kuma wanda ya saɓa doka zai iya fuskantar hukunci. Muna kira ga duk masu ruwa da tsaki da su ba da haɗin kai domin ci gaban al'umma. Su waye wannan doka ta tanada? Daga cikin cibiyoyin da hakan zai shafa akwai wuraren da matasa ke shirya bukukuwa da na haya da ake amfani da su wajen yin shagulgula kamar gidan bikin aure, coci da kuma kulob. Wannan mataki dai ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma, musamman matasa da ke amfani da irin waɗannan bukukuwa domin sada zumunta da tunawa da asalinsu na ƙauye. Wasu na ganin hakan zai daƙile shaye-shaye da fasikanci da ke faruwa a irin waɗannan bukukuwa, yayin da wasu ke kallon matakin a matsayin tauye 'yancin jama'a na walwala. A halin yanzu dai hukumar tace fina-finai ta bayyana cewa za ta ci gaba da sanya ido tare da ɗaukar matakan doka ga duk wanda ya saɓa da wannan sabon tsari. A cewar Abba Almustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano.